Za mu dawo kan nasara kuma mu buga wasa mai kyau akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Raphinha ya yi magana akan dawowa cikin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar Copa del Rey. Dan wasan ya ƙara da cewa, muna da tabbacin za mu buga wasa mai kyau, mun yi imani cewa za mu iya yin komai akan neman dawowa kan nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Idan akwai wata ƙungiya guda ɗaya da za ta iya shirya dawowa kan nasara bayan rashin nasarar da muka yi a hannun Atlantico, to mu ne ƙungiyar da za mu iya yin haka, in ji Raphinha. Mun san zai zama wasa mai matuƙar wahala a gare mu. Dawowa ce cikin nasara mai matuƙar wahala, amma ina ganin mun shirya domin kauda ƙalubalen gaba ɗaya, in ji Raphinha. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Nico Paz zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayan gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 da muke ciki. Tuna aka yanke shawara hakan kuma aka tabbatar. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez da hukumar ƙungiyar ta Real Madrid sun riga sun yanke shawarar cewa Paz zai zama muhimmin ɓangare na sabon shirin wasanni na ƙungiyarsu. Real Madrid za ta buɗe yarjejeniyar sake siyan ɗan wasan daga Como akan cinikin euro miliyan 9 kacal. An bayyana cewa ɗan wasa Paz ya kasance abin burgewa a gasar Serie A ta ƙasar Italiya, inda ya samu nasarar gudunmawar ba da ƙwallaye da taimako guda 31 a cikin wasanni 63. Wani labari ya tabbatar da cewa an samu babban matsala tsakanin Martin Odegaard da Mikel Arteta, kuma yanzu yanayin nasu ya kai wani mummunan matsayi a Arsenal. Kyaftin ɗin ɗan ƙasar Norway yana jin ba a yaba masa sosai daga hukumar gudanarwar ƙungiyar da kuma ma'aikatan horarwa na Arsenal, inda aka rawaito cewa alƙawura da dama da aka yi masa sun wargaje a cikin 'yan makonnin nan. Majiyoyi sun ce dangantaka tsakanin Martin Odegaard da Mikel Arteta ta yi tsami sosai a cikin 'yan makonnin da suka gabata, inda aka samu babban ƙalubale a bayan fage. Kyaftin ɗin na Arsenal yanzu ya ƙudur aniyar barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma yana kallon zaɓar komawa Manchester United a matsayin ƙungiyarsa ta gaba tsakanin alaƙar da ke tsakanin wakilinsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ƙarin bayani zai biyo baya nan ba da jimawa ba. An bayyana cewa koci Carlo Ancelotti zai zama kocin tawagar ƙasa mafi ɗaukar albashi a duniya, tare da ta yin sabunta yarjejeniyar kwantiragin shekaru 4 da hukumar ƙwallon ƙafa ta Brazil ta yi masa. Zai samu kusan euro miliyan 40 a kowace shekara, fiye da koci Diego Simeone wanda yake samun euro miliyan 30 da koci Pep Guardiola wanda yake samun euro miliyan 30 a kowace shekara. Yanzu Ancelotti zai buƙaci tayi mai yawa fiye da albashinsa na Brazil idan Manchester United tana neman samun damar ɗaukarsa a matsayin kocin ta. An bayyana 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid guda biyu, Eder Militao da Jude Bellingham, sun dawo atisayen sassarfa da ƙwallo. Militao, wanda ya ji rauni a cinyarsa, yana samun ci gaban sauƙinsa mai kyau kuma yana iya kasancewa a shirye domin shiga tawagar ƙungiyar ta Real Madrid nan ba da jimawa ba. Bellingham, wanda ke murmurewa daga tiyatar kafaɗa da aka yi masa, shi ma yana samun ci gaban ƙarin lafiya mai kyau kamar yadda aka tabbatar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sha'awar neman ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Alessandro Bastoni a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa tabbas fa matuƙa ana sha'awar ɗan wasan a Barcelona. Duk da haka, yanzu ana ci gaba da tattaunawa domin ya sabunta kwantiraginsa a Inter Milan, wacce ke daraja shi a farashi mai tsada.